والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم، كما أخبرنا الله تعالى في كتابه: وإنك لعلى خلق عظيم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai komai da kowa, wanda ya ƙaddara mana ganin wannan lokacin na bayan sallan isha na ranar yau. Kwanan wata nawa yau?
2 ga wata ne ko?
Na'am.
2 ga wata ne ko?
2 ga wata ko?
Rajab.
2 ga watan Rajab a wannan shekara ta Allah subhanahu wa ta'ala ya ji tausayin mu. Allah ya fahimtar da mu wannan addinin nashi. Muna masa godiya da ya ba mu ikon ganin yau muna musulmai masu imani da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzan shi, masu ƙoƙarin neman dacewa. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu kai wannan lokacin da wannan i'tiqadin, muna masu yarda da Allah a matsayin Ubangiji, Annabi Muhammad a matsayin manzon da Allah ya turo shi gare mu, sannan a matsayin musulmai wanda mun yarda addinin musulunci shine addinin da Allah ya yarda mu yi, kamar yadda ya tabbata a Qur'ani: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. اللهم لا تجعلنا من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah ya gafarta mana ayyukan da muka aikata a baya na zunubai, na gaba kuma Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Muna karatu cikin wannan littafi mai albarka, Usulus Salasa, wanda jiya ko kuma karatun da inda muka tsaya a baya, mun tsaya kan asali na uku, ko ba kan asali na uku ba, ayan dai da muka tarar da ya malamin ya kawo a matsayin hujjansa, wato shi Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab Tamimi, da ya kawo a matsayin hujjarsa na cewa ba za ka so kafiri ba. Wanda mun yi bayani kan wannan ayan, kuma mun haɗa ayan da ire-iren ayoyi makamantanta da dai gwargwado a Ƙur'ani, kamar aya ta 23 da ta da 4 cikin Suratu Tauba, wanda ita ce sura na 9 a jeren giyan surorin Alƙur'ani. Sannan muka kawo hadisi da aka rawaito daga Ibn Umar, wanda Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Dawud. Su biyu duk sun rawaito wannan hadisin da yake cewa: "إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر." Wato sai muka fahimci a ƙarƙashin ayan tana nuna maka san Allah da manzon shi ya fi komai, ya fi son iyaye. Kuma ayan tana nuna mana wala'a ce da bara'a, tabbatar da soyayyar ka ga muminai da kuma wala'ar ka ga kafirai. Duk yadda ka kai soyayyar wala'ar ka ga muminai da kuma bara'ar ka ga kafirai, duk yadda ka kai ga son wani bawan Allah, idan ya bar Allah, ka bar shi. Duk yadda ka kai ga ƙin wani bawan Allah, idan ya so Allah, to ka so shi. Kar ka bari ma shaiɗan ya sa ka ƙi shi. Wannan shine bayanan da muka yi. To wanda ya saurari waɗannan bayanan bai haɗa su da wasu abubuwa ba, zai ji kaman kawai ma, kaman kawai a hau arna da yaƙi. Na'am. To ƙarƙashin haka sai muka yi sha'awar mai wasu bayanai da za su sa fahimtar abin ya zama balance, ya zama an fahimci abin yadda ya kamata a fahimce shi. Na'am.
Wato bayanan da muka yi a baya, mun yi bayani akan wala'a da bara'a ƙarƙashin bayani kan ayan nan, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Mun yi bayanin yadda aka yi wajen Badar, yadda muminai suka nuna ma kafirai, yadda kuma kafiran da suka shiga hannu abin da aka musu, ba a yi amfani da wata ‘yan uwantaka na jini ba. To amma duk waɗannan bayanan da muka yi, muna so mu ƙara da wasu bayanai kaɗan kafin mu ƙara karatu.